Malam Barau, wato mutane suna ƙaruwa da irin bayananka. Suna jin daɗin irin jawaban da kake yi. Amma wani irin labari za ka ba mu, Malam Barau, na irin lokacin ku, wato zamanin 'yan baya kenan, 'yan da?
A labarin 'yan baya kake so na bayar ko dai labarin rayuwata?
Ai Malam Barau, ai da rayuwar taka da tsawo, gwara ka ba mu na ɗan kaɗan daga na 'yan bayan da mu ji dai.
To, kasan ni wani lokaci abin da ya sa ba na son yawan ta magana. Ka san 'ya'yan yanzu ba ilimi ne da hankali da su ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yaro bai san jiya ba, bai san yau ba. In ka zo kana bashi labari, sai ya koma gefe ya zunguro baki ya ce baban nan ya cika ƙarya.
Gaskiya ne, gaskiya ne sosai.
To, ni da kake ganin nan, Allah muna bar kaza ne kawai cikin gashinta. Akwai wani lokaci wani mai arzikin garinmu sai biya mini kujeran Makan.
Na'am, Malam Barau. To.
Muka je Makan muka yi aiki, aka gama aiki lafiya ƙalau.
Kuka dawo.
A'a, muna Muna can dai.
Kuna can dai. Kuna can wajen ibada.
Eh.
Allahu akbar.
Sai aka ce jirgin mu za ta tashi, kowa ya shirya. Na je na shirya duk abin da ya kamata in shirya. Muka zo muka shiga jirgi. Ana kan tafiya, ana kan tafiya. Ka san dattijo da karambani.
Sosai sosai.
Shi ne kawai sai na je na ce wai ba zan leƙo Eh, in ga me yake ƙasa.
Ta taga. Sosai, za ka leƙo ta taga sai ka ga su menene a ƙasa kenan.
To, a garin leƙo wannan kawai sai na zame sai ƙasa.
Sai ka faɗo ƙasa.
Ganin nan, ganin nan, ganin nan, ganin nan. Ina zuwa. Sai na ce a ai Malam Barau yana da ɗan dabaru. Shi ne sai na wuce gida. A guje.
Sosai.
Na je na ce ma mata na ta ɗauko katifa. Ta zo da shi a daidai yadda zan haɗin nan. Ta aje.
Na'am, Malam Barau.
Ko aka yi.
Amma Malam Barau, wannan kana da fa abubuwan al'ajabi fa. Wannan labari.